Don haka a matsayinka na kaka, idan an kawo maka jikokinka ƙanana wajenka sun zo su gaida kai, sai ka ce ku zo in yi muku addu'a. Akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa jikokin shi, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Annabi yana ce musu: u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. U'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. U'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Saboda su biyu ne. In ɗaya ne aka kawo wurinka, sai ka ce u'idhuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kaga in ka karanta musu wannan addu'a ta fi duk wadda zaka karanta musu, saboda wannan tana da miza. Wannan yanzu kai kaka ne zaka karanta ma jika addu'a. Yanzu wannan addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi na kaka yake karanta ma jikoki ne. Ma'anarta, ina neman muku tsari da kalmomin Allah, wata ina amfani da kalmomin Allah, ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku, da su nake neman muku tsari, min kulli shaytanin wa hamma, daga dukkan wani shaiɗani, shaiɗanin nan na mutum ne ko aljani, min aljinnati wan nas, wa hamma, da duk wani abu mai dafi, mai cizo. Don haka wannan addu'ar ta ƙunshi sharrin shaiɗanin mutum da shaiɗanin aljani da sharrin duk abin da yake, har sauro ma. In kai da niyyar cewa a sauro zai ciji 'ya'yana, cinnaka zai ciji 'ya'yana, wani kunama za ta iya cizon 'ya'yana, shine min kulli shaiɗanin wa hamma. Sannan ce wa min kulli ainin lamma, daga kowace ido mai kandun baka, wanda zai iya cewa ka yaran nan sun yi kyawu, wata rashin lafiya ta kama su, ka idon yaran nan yayi kyawu, ciwon ido ya kama su, a yarinyar nan tana da gashi, wani abu ya same ta ya kasance gashin ya tafi. Kaga duk abin da kake tunani na neman tsari, Annabi sallallahu alaihi ya nemi tsari ga jikoki ne guda biyu. Don haka kai ma aka kawo maka jika, wannan addu'ar ya kamata kowane kaka ya hardace ta. U'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kowane kaka ya hardace ta, domin an kawo mai ‘ya'ya jikokin shi, ya ɗauke su ya yi musu wannan addu'ar, sai kasance ga addu'ar da Annabi sassa ya karanta ma jikokin shi a matsayin shi na kaka, ni ma Annabi ya zama abin koyi gare ni, ga addu'ar da zan karanta ma jikokina.